Masu kallon shirin Namun Daji da Muhalli, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhammad Awal Suleiman ne ke muku lale marhaban a cikin wani sabon shirin na wannan mako. A yau za mu dubi abin da ya shafi gurɓatar muhalli ta hanyar amfani da robobi, ledoji da dangoginsu. Kamar yadda muka sani, a duniya ta cika da shara, sharan nan kuma sau da yawa sai ka ga ledoji ne da robobi. Wannan shiri na zuwar muku ne tare da haɗin gwiwa da Wild Africa, masu rajin kawo sauyi dangane da abin da ya shafi kyautata muhalli da dabbobi da tsirrai da ɗaukacin abin da ke tattare a cikin muhalli. A yau muna tare da Malama Hafsat Minjibir, wacce take nazari dangane da abin da ya shafi muhalli da abin da ke cikin muhalli, wanda muhalli ya ƙunshi mutane, dabbobi, tsirrai da duk wani abu da za ka yi tunani. Malama Hafsa, barka da warhaka.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka.
To madalla. To Malama Hafsa, duk lokacin da aka yi maganar gurɓatar muhalli, sai ka ga mutane da dama kowa na da irin fassarar da zai bai wa gurɓatar muhalli. Idan muka ce gurɓatar muhalli, me ake nufi?
Idan aka ce gurɓatar muhalli, wanda ake kira da pollution a turance, yana da sassa da dama wanda suka ɗauki ɓangare na gurɓatar ruwa ko kuma ɓangarori na ruwa kamar su kogi da teku. Akwai gurɓata na ƙasa irin wadda muke noma ko da wadda muhalli wadda muke noma da ita muke abu. Sannan akwai gurɓatar iska, akwai kuma gurɓata na ledoji wanda ake kira plastic pollution, wanda shi ne maudu'i na yau kenan.
Na'am.
Idan muka ce plastic pollution ko kuma gurɓata na muhalli da ledoji wanda muka same su ne daga buƙatunmu na yau da kullum, kaman robobi da muka sha lemo, muka sha ruwa, robobi da ake zuba abinci na tafi da gidanka kamar take away packs kenan, da kuma ledoji na lemuka irin na ice cream, ledoji na pure water da sauransu. Wa'innan ledoji in mun sha su mun ajiye su ba mu saka su a tsari da ya kamata ba, wato mun adana su mun alkinta su ba, suna zama matsala ko barazana ga muhalli.
Kamar yaya?
To, suna zama barazana ko matsala ga muhalli ta ɓangarori da dama. Na farko, suna kawo rashin kyau ga muhallinmu, guri zai zama kaca-kaca, ko'ina juji, wanda wannan abu ne da aka yi ittifaƙi a Najeriya da Kano wadda muke ciki yanzu, cewa duk inda ka je za ka ga akwai ajiyan ledoji, wanda wannan ministry ko in ce hukuma da take kula da environment ko muhalli tana yawan faɗakarwa akan a yadda za a yi a kula a saka ledojin da aka yi amfani da su a abin da aka tanada, ko kuma mutum ya ajiye sai ya je gida inda zai saka a cikin ɗan kwando da ya tanada domin ajiye juji. Saboda yadda muke ajiye su, wa'innan ledoji sukan iya tafiya su shiga magudanan ruwa na farko.
Wato yadda kenan waɗannan ledoji ko gurɓatar muhalli ta hanyar ledoji ke shafar muhalli.
Yawwa, tabbas, ƙwarai, zai ɓata guri, kyau na guri, zai shiga magudanan ruwa, wanda idan ya taru ya taru zai kai ga yanayin da ya toshe hanyar ruwa da za ta yi, kuma wannan toshe hanyar ruwa da zai yi zai kawo ambaliyar ruwa, wanda shi yake kawo mana ɗaya daga cikin yana ɗaya daga cikin matsalolin da suke haifar da ambaliyar ruwa a cikin birnin Kano da wasu sassan biranen da ake ciki. Sannan na biyu, su wa'innan ledoji sukan ɗauki lokaci mai tsayi kafin su abu, tunda they are not organic. Abinda muke faɗa an ce organic kamar su ganyen bishiya wanda za su iya ruɓewa a lokaci kaɗan.
Yanzu kamar wannan kin ga gashi in na mutsuka shi a hannuna kin ga gashi na gama da shi.
Eh, in kai murtsike shi wani ya take duk yayi, kaga zai haɗu ya yayi composting.
Eh, wato narkewa.
In mun ce composting, zai haɗu ya ruɓe ta hanyar takawa ne ko kuma ta hanyar ƙwayoyin halitta da ido baya ganin su, bacteria, fungi and the rest, za su maida shi su haɗu. In suka haɗu, wa'innan za su ba mu abu mai amfani wanda ake kiran shi da manure, taki.
Taki kenan.
Eh, ba wanda aka yi shi daga chemical ba, ka ga wani amfani. Amma ita kuwa wannan ledan, alal misali, ka ga idan ta daɗe ta ɗau lokaci za ta faffashe, za ta daddare. In fa ta dare ɗin nan ba fa shikenan kamar na ganye ta biyu a cikin ƙasa ba, a'a, za ta koma abin da ake kira microplastic. Su wa'innan microplastic ɗin ido baya ganin su, ƙananu kamar yadda ake cewa microorganisms sai da abin gani ƙwarai.
Wato ƙanana ƙananan robobi, abin da ido baya gani.
So za su zama microplastic, kuma wa'innan microplastic ɗin suna da wata babbar illa mai yawa wanda za su shige su haɗu da ƙasa, wato soil. In suka haɗu da ƙasa za su cakuɗa kamar yadda tsirrai za su zuƙi wannan taki ko na chemical synthetic kenan, fertilizer, ko kuma wanda aka yi na manure, su ma za su shiga cikin shi ta cikin me muke cewa jijiyoyi.
Takin da ke cikin ƙasa.
Ka san jijiyoyi ita ce maɗaukar duk wani nutrient ko kuma wani abun buƙata na rayuwa na tsirrai. Za su shiga, wanda in suka shiga za su shiga cell, ƙwayar halitta mafi ƙanƙanta na wannan abin tsirran. In suka shiga za su je su sauya yanayi. In suka sauya yanayin nan, ka ga ai sun canza yadda zai gudanar da aikin shi.
Wato su ba mutuwa suke yi ba,
Ai ba sa taɓa mutuwa.
leda ba ta taɓa mutuwa.
Leda ba ta taɓawa. Shi yasa na ce maka duk shekarun da za ta ɗauka haka, wani lokacin ka haƙa ƙasa za ka ga ka fito ta ta huhhuje, wataran in kana yi kana bi kana kula za ka ga ta niƙe kaman ta biyu. To ta kai level ɗin da ko matsayar da kai da ido ba za ka gani ba, amma in ka ɗauka ka sa a abin duba na ido za ka gansu suna ciki. Kuma a wannan lokacin ne su wa'innan wannan jijiyoyi na ko bishiya ko tsirrai ko shukoki da muka yi. Babban illa shi ne na shuka, kamar mun shuka masara, dawa, wake, gero da sauransu ko shinkafa. Idan suka zuƙa yayin zuƙar abin da zai amfane su, za su shiga da microplastic ɗin nan. In sun shiga da microplastic zai iya kashe su, ba zai ba da abin da ake buƙata ba. Kuma zai iya, in bai kashe su ba, suka withstanding resistance ake cewa, wannan illar tashi suka jure, suka fitar, kai harvesting, ka fitar da yabanyan, ka kai gida ko ka kai kasuwa ka saida, aka saya, aka sarrafa, aka ci abinci, yana nan a cikin ƙwayar.
Wato suka jure.
Wani abin tsoro gare shi.
Har abincin da aka ci?
Idan ka ci zai shiga jiki, in ya ci gaba da taruwa a cikin sassan jikin da yake zuwa ya lahanta, zai zo ya taru ya taru ya accumulating, ana kiran shi bioaccumulation, wanda a nan gaba zai sauya yanayin wannan sassa na jiki da ya je ya taru a jikin shi, wanda shi yake kawo cancer. Kamar yadda na ce akwai mutuwa na ƙwayar halitta, wato cell, a su tsirrai, haka shi ma zai kawo wannan matsalar in an ci shi ga ɗan adam ko kuma dabbobi ko kuma duk wani abin halitta.
Ga ɗan adam ma. Wato ita leda wannan da nake gani ko da ta narke a ƙasa za ta iya zama wannan ƙwayar halitta mafi ƙanƙanta ta shiga cikin jijiyoyin tsirrai, ta dawo cikin abin da mai yiwuwa za a iya cewa ɗan ice ko ƙwayan gero ko ƙwayan mangwaro a ci, wadda kuma shi ne zai iya zama mai matsala ga halittar ɗan adam.
Tabbas microplastic shi tabbas tabbas a ci ƙwarai ko ɗai fruit, yes, ko abinci ƙwarai tabbas. To ai baka san abin tsoron ba ɗaya, shi wannan microplastic ɗin ka ga yanzu da iska take kaɗawa yake tashi haka, yadda za ka ga a iska ka samu ƙwaya na ƙasa da dust da ake cewa, wanda ka ga shi yake nuna ƙura, hazo ko abu, to haka shi ma zai ta yawo, za ka iya ma shaƙar shi direct ko ta buɗe bakinka kana magana ko ta numfashi tunda ya sauka a ciki, ko ta hancinka zai shiga abun nan.
Ƙura.
Irin wannan shi kuma in ya shiga zai je ya taɓa hanyoyinka na iska, wanda irin shi ne in ya je ya taru ya taru a huhu, yana shi ma taɓa yana kawo cancer na lungs ko dange-dangen shi. Duk wa'innan suna ɗaya daga cikin illolin shi. Sannan shi kanshi microplastic ɗin zai iya, in aka yi ruwa, tunda yana cikin ƙasa, zai wanke ya bi cikin magudanan ruwa. Magudanan ruwa da nake magana irin su kogi, ƙoramu, kududdufai, har teku da sauransu. Zai bi zai bi, ana kiran shi run off. Run off ɗin nan suna da hanyoyinsu da channel ɗinsu da suke bi su tafi.
Idan suka tafi zai shiga yayi depositing, in yayi zai shiga can ƙasa depositing yayi ta taruwa a ƙasa.
Ya ta taruwa kenan.
A nan kuma a ƙasa yadda a kan tudu ɗan adam ya shaƙa, dabba ya shaƙa,
Tsirrai
tsirrai suka tsotsa daga cikin ƙasa yayin tsotsan nutrients, haka su ma na ciki za su abu. Saboda binciken kimiyya ya yi ittifaƙin microplastic yana ɗaya daga cikin manyan da suke kawo raguwar biodiversity, wato halittu, yawa-yawan halittu da muke da su na cikin mabambanta a cikin ruwa.
Mabambanta na ruwa, wato kamar kifi, irin ƙaguwa.
Kamar kifi, kififiya, wasu ma baka taɓa sanin su ba, ko kuma in an faɗi sunan ma ba mu da su a nan ko ba mu da yanayin. Kuma abu ne da yake da ban tsoro da zai iya tashi daga nan yankinmu na Afirka, tunda ruwa ka ga ai tafiya yake, zai iya karaɗe duniya ko na wani ɓangaren na duniya ya taho nan.
Tafiya yake yi.
Kuma sannan idan waƴanda aka samu suka ci bai musu illa ya kashe su ba, zai shiga tsokan jikinsu, kamar yanda ake case na heavy metals. Heavy metals su ne irin abubuwa da ake samu, toxins, or kamar in ce musu poison, abin da zan ba da word na sauƙi kenan ga mutane.
Guba kenan.
Guba, kamar nau'i ne na guba da ake samun su daga industrial activities, yadda man kamfaninnika abin da suka yi part of waste, tunda ɗazu ka faɗa meye gurɓatar muhalli ai kashi-kashi, to su ma daga nan zai iya, su ma wannan in sun shiga yana shiga jikinsu ya zauna, wanda in mutane suka ci wannan gubar za ta tashi daga abin da suka ci na cikin ruwa ko kuma na dabbar tudu ya shiga jikinsu.
Wato kamar yadda manyan kamfanoni.
Wannan shi Wanda shi ake wanda muna kiran shi da zoonosis, shine kaman transfer na ƙwayoyin cuta ko wani toxin ko wani guba daga jikin wani abu mai rai zuwa wani abu mai rai.
Wanda shi ma zai iya musu illa. Wato yanzu kaman kenan ko da ka je ka sai kifi, kana ganin cewa kai yanzu ba za ka ci nama ko jan nama ba, ga wanda shekarun suka fara nisa, sai ya sai kifi, in kifin ya ci wannan Eh, da matsaloli a tattare da shi.
Inda matsalolin nan matsalolin nan na haɗiyar microplastic da dabbobin ruwa suka yi ko kuma na guba daga masana'antu zai iya tafiya, tunda wannan abu ne da ya tabbatar akwai cases da aka da shi shekaru, akwai cases na Japan, ba zan iya tuna ƙasan ba, Hiroshima ne, mercury da lead poisoning da aka yi, wanda har yanzu illa na irin wannan abin yana abun nan. To haka shi ma na micro yawwa nuclear issues ɗin nan, kaga ai akan ƙasa aka yi yaƙi, ya gangara ya shiga teku ya abu kuma duk ya karaɗe dazuzzuka, wanda shi ana ittifaƙin shi yake kawo raguwar population, yanayin yawan mutane.
Hiroshima da Nagasaki lokacin da Lardin. Har ma yawansu, Har ma aka riƙa haifan waɗansu da wani yanayi.
Da yankakken jiki ko abu, shine ake kira mutagenesis.
Haka. Na.
Shine saboda ya shiga jikin ƙwayar halitta ko dabba ko mutum, ya taɓa yanayin shi, maimakon ya fitar da halitta a yadda take sak ɗinta, sai ya canza, sai wani ya zo da juyayyen wannan ko yankakken wancan ko wancan.
Subhanallah.
To haka shi ma microplastic, wannan illar da wa'incan gubar take, su ma haka yake, saboda idan ya shiga shi ma ƙwayar halitta haka zai juya yanayin shi da aikin da yake. To kaga ba za a ba da abin da ake so ba.
Da yake yi. Malama Hafsa, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora a cikin shirin na namun daji da muhalli. Masu kallo da sauraro, da fatan shiri yana ƙayatarwa, kada ku je ko ina, za mu dawo. Masu kallon shirin namun daji da muhalli, barkanmu da dawowa a cikin tattaunawar da nake da Malama Hafsat Minjibir. Malama Hafsat, barkanmu da dawowa.
Barkanmu dai.
A tattaunawar da muke dangane da abin da ya shafi gurɓatar muhalli ta hanyar ledoji da robobi. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, kin faɗi abubuwa da zan iya cewa ni na tsorata, kuma na tabbatar masu kallon mu ma in dai sun saurari irin illolin da waɗannan ledoji robobin suke yi, su ma sun tsorata. Yanzu A gurguje, lura da lokaci, kamar waɗanne halayya mutane suke yi wanda ya kamata su canza domin a kai ga mai yiwuwa rage illar da wannan leda take yi a cikin al'umma?
Babba halayya wanda kuma shi ne ake samu da sauran ɓangarorin gurɓatan muhalli, ba lallai na leda da robobi ba, shi ne mummunar ɗabi'a ko kuma wata ɗabi'a mara kyau da muke da ita, musamman mu a Afirka da Najeriya. Ba ma alkinta su in mun yi amfani da su na farko mu sa su a inda ya kamata. Saboda alkinta sun nan na farko zai ba mu tsaftataccen muhalli mai kyan gani na ɗaya. Sannan na biyu zai hana wa'innan robobi su farfashe har a samu microplastic da muka yi magana a baya. Sannan na uku, in an tara sun nan suka taru, wani nau'i ne na samun kuɗi na shiga ko kuma na samun kuɗi ga mutane na ɗaiɗaiku ko kuma na ƙungiyance. Wanda in ka tara wannan ledar kuɗi ce, akwai abin da ake nufin ake kiran shi da reuse recycle part of waste management, shine tattali na juji da ake da shi.
Kamar himanin bola da muke da shi yanzu.
Kaman abu da ake na jari bola. Za ka ga wannan yafi, wani ya fi karkata daga kayan ƙarfe, wani ya fi karkata kayan robobi. Akwai su da yawa suna nan suna talla, ana saida roba akan 200 ne ko 400 kilo ko dozin ne 200, ba zan iya tuna wannan ba. Shi wannan wani abu ne zai taimaka mu tsaftace muhallin, mu samar wa kanmu abu, kuma mun samu dalilin samun kuɗi, mun kuma tsaftace muhalli. Sannan na biyu, wa'innan robobin za a tai da su, kai su kamfani, za a juya su, a sarrafa su, a maida su wani abubuwan. Alhamdulillah, Najeriya ta ɗauka wannan saitin, 'yan kasuwanmu da masu masana'antu, musamman ko a nan Sharaɗa Kano ana yin wannan, in ka je jihar Lagos ma akwai da sauran jihohi. Za su tattara irin wa'innan, za su juya su, su narka su, su yi wasu amfanin a gidan. To ka ga ka saya abu da kuɗi, ka more shi na wani tsawon lokaci, ka yi amfani kuma ka sai da shi, ka samu ɗan canji da za ka biya wata buƙata, wanda wasu arzikin da suke yi.
Kuma ka ƙara sai da shi. Maimakon ka je ka zubar ya zama shara.
Ka zubar ya dame ka, ya damu kowa, ya damu tsirrai. Kuma mu tuna cewa wannan muhalli namu ba namu ne mu kaɗai ba. Akwai ƙwari, akwai tsirrai, akwai dabbobi wanda mu muka fi lalata shi. To dole mu tashi mu gyara wannan ko don mu kauce wa ɗaukan haƙƙi na sauran abokan zamanmu na cikin muhalli.
To ya batun kamar kayan amfani?
To sai kuma na biyu, muna da maganan da ka ce na kayan amfani. Muna da tunanin wata wayewa ne ko ci gaba da muka samu kullum muna ɗauka, musamman wannan take away packs ɗin nan da ake yi, ga su nan na biki, a sa a abinci a yi me. Don sau da yawa wani lokacin da ka sa a take away pack ɗin nan, gwara ka samu takadda a zuba maka abinci a ɗaure. Ko ba komai ita in ta diddige ka haɗiye ta, organic ce, za ta narke za ta fita salin alin ba tare da ta zauna. In ta zauna a jiki ma akwai yadda jiki zai yi ya iya sarrafa ta, tunda Allah haka ya yi jiki, duk abu da yake in ya shiga organic ne a jikin shi, akwai yadda zai sarrafa shi kuma ya fitar da shi daga jiki ba tare da ya masa illa ba. To dole sai mun ɗauke wa kanmu amfani da wannan plastic ɗin. Mu dawo da amfani da abubuwa na amfani na gida ko a wurin sayarwa da ake faɗa. Mu yi duba ga wannan ƙasar ta Indiya. In muka duba fina-finansu da duk abubuwansu da za su yi ko documentary, za ka gani abinci ne ake cin shi. Wasu ƙabilun nasu a ganyen
Irin ganyen ayaba.
ayaba an yanka shi sannan aka saka a cikin faranti ko a tangaraye ko a tasoshi da tagulla. To ka ga wa'innan abubuwa ne da ba za su iya baka ko kuma suke da sauƙin haifar maka da matsala, tunda Iyaye da kakanni shekaru aru-aru an yi amfani da su kuma ba a samu matsaloli ba. Matsaloli na rashin lafiya ba su tashi ba sai da muka fara amfani da waɗannan robobi. Su waɗannan robobin ko daga cin abinci yadda kai ko da na roba cokali kake kartar shi. Tunda wasu mu suna da wannan kaman careless behavior. In za ka ci abinci ka ji ana ta kartar kwano, wanda za ka ga in ko a zamanin da ne muke cin abinci da langa, za ka ji iyaye in kana kartar kwanon nan ko in mai lamba ne za a ce kai hankali da lamba, kar ka haɗiya tai ma sartse a hanji. To haka zalika shi ma wannan soson ko plastic yadda kake ci, musamman in ya fara tsufa zaka ga yana kukkumburowa, yana ɗaɗɗayowa, kana karce shi kana haɗawa da loma, kana baka a rashin sani kana ta haɗiye ma kanka guba, yana ta taruwa a jiki, tunda jiki ba zai iya da ita ba, kwata-kwata ba zai iya da ita ba.
Roba da kanshi.
To haka zai zauna a jiki yayi ta yi yana kuma haifar da illoli da yawa. Ina ga mu gujewa kanmu amfani da wannan. Sannan kuma muna roƙon gwamnati da mahukunta da su tsaurara dokoki. Akwai su wayannan dokokin tun daga international level na duk duniya baki ɗaya da ƙungiyoyin ƙasashe suka haɗu suka yardan musu na kula da tattalin muhalli da rage
Gurɓatarsa misali.
gurɓatar muhalli. Akwai shi na kowane irin gurɓatar muhalli, kowanne akwai dokoki da tsari. Su tabbatar da wayannan dokokin, a tabbatar da su, an tabbatar da su a matakin jiha-jiha, a matakin ƙasa, matakin jiha, matakin local government or local communities, a ƙaramar hukuma ko kuma ƙaramin unguwanni da wards da ake faɗa.
Ƙaramar hukuma da unguwanni.
Saboda idan aka saka wannan dokan zai tabbatar da cewa mun tsira daga wannan mummunar illa ta shi gurɓata na robobi.
Robobi da ledoji.
Sannan na biyu, abin da shi ne wanda yake da babban mahimmanci ƙarin ƙari shi ne gwamnati sai ta miƙe da hukumomi da waɗanda suke da ruwa da tsaki wajen ilmantar da mutane. Musamman kuma kun faɗo ciki wayanda kuke harka na media na yaɗa labarai da tura bayanai da mutane su san me ake ciki, cewa kun shiga cikin nan an haɗa a ƙungiyoyi da support ko kuma in ce tallafi da kuke samu daga NGOs kenan, ƙungiyoyi na zaman kansu da gwamnatoci.
Yaɗa labarai masu zaman kansu.
A shigo da shi a riƙa zuwa ana akwai abin da ake nufin sensitization campaign ko awareness campaign. Wannan shine da za a tara musamman mutanenmu na karkara kullum da suke duba da mutane na birni, ai yin abu kaza shine wayewa da ci gaban nan. A nuna musu cewa wannan al'ada da suka riƙe ta da suke amfani da shi shine abubuwa da yake hanyar tsira da zai kare mu daga wannan. To in ka ilmantar da mutum ka nuna masa ga dokoki ga kuma illa na karya doka, tunda akwai hukunci iri-iri da aka tanadar akan irin wannan na karya doka. Kuma in gwamnati ta ture abu na siyasa ta rungumi wannan abin, tunda taimako ne kuma da me zan ce karewa, protection na mutanen, kare al'umman da take jagoranta.
Kamar kare al'ummata.
Dole ta tabbatar da wa'annan dokokin ko da za su samar musu ɗan mishkila ko kuma tangarɗa, tunda mishkilar na ɗan wani lokaci ne, mutane za su ɗan yi bore su bijire, amma daga baya za su fahimci cewa wannan doka an yi ta ne domin a taimake su kuma a daɗaɗa musu, a daɗaɗa ma rayuwarsu.
Saboda kin san yanzu aka ce an yi doka a daina amfani da leda, mutane za su yi ta hayaniya.
Da kaza tabbas, tunda kaga kaman doka da aka taɓa cewa an fitar da ita, hukuma na muhalli da za su yi, kaman mu inda muke ma'aikatar mu ma da muke aiki muna kula da gandun jeji da nan gidan zoo da ke Kano, muna da dokokin da muke tafe da su wanda suke tun daga matakin duk duniya gaba ɗaya da na ƙasa da na waye. To duk sanda ka kawo irin waɗannan dokoki, mutane farko abin da za su gani ka takura mana. To amma idan ka sako wayar da kai, ka ilmantar da su cewa waɗannan abubuwa da kake yi ga illar shi, ga abin da zai haifar, kuma Idan ka ƙi ji, tunda akwai waɗanda zaka ga ko me zaka faɗa sai sun karya dokan nan. Wani ma yi zai iya ce, "A to ai bari in gwada, ƙila dokar ba za ta yi aiki ba." To in aka, ka san Bature yake cewa in aka yi using mutum ɗaya as a scapegoat.
Aka yi misali akan wani.
aka yi amma Kuma kafin a yi using mutum as scapegoat, adalci shine a ilmantar da su, a nuna musu illar, sannan sai kuma a jaddada dokokin. In ta kama tara ce, ka biya. In ta kama ɗauri ne a gidan maza, ka biya. In ka kama ko ma me ya kama gaba ɗaya Eh, a yi.
Ya kamata dai a yi. To Malama Hafsa Minjibir, iya abin da za mu iya ɗauka kenan a cikin shirin na wannan lokaci, da fatan nan gaban mun sake neman ki mu tattauna dangane da abin da ya shafi kyautata lafiyar muhalli, za mu samu wannan damar.
Insha Allah.
To madalla, muna godiya ƙwarai sosai. Masu kallon shirin Namun Daji da Muhalli, iya abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, kuma a daidai wannan lokaci da muka tattauna dangane da abin da ya shafi gurɓatar muhalli ta hanyar ledoji da robobi. Wannan shirin ya zo muku ne da haɗin gwiwa da Wild Africa da kuma tashar Muhasa TV da Rediyo. A madadin ɗaukacin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Muhammad Awal Suleiman na gabatar nake sallama da ku, mu huta lafiya.